Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Isa Garba Kawo. Duba da yadda 'yan sandan jihar Kano suke ba da gudunmawa na karkaɗe dukkan wani ɓata gari da suke wannan jiha da ma wajen jihar nan, na ga ya dace kuma a matsayina na kafinta wanda nake sana'ar furnitures, ya dace in ba da tawa gudunmawar. Duba da yadda za ka ga others 'yan sanda na sauran jihohi, za ka ga a jikin standing podium ɗinsa akwai logo da sauransu da waye. To mu a bisa irin basira da Allah ya bamu, muka ce bara mu yi amfani da tamu basira domin mu yi namu standing podium ɗin wanda za mu sa logo da sauransu, wanda za a kawo wa 'yan sandan jihar Kano, duba da irin aiki da suke ba dare ba rana wajen karkaɗe dukkan wasu ɓata gari ko kuma wasu bara gurbi da suke wannan jiha. Saboda an ce dama Kano ko da me ka zo an fika. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Baka gabatar da abokinka ba, ustazu.
Gabatar da ni.
To zai ko sake rai.
Ai ai gabatar da kanka mana, a ci gaba.
To, Ni sunana Abubakar Sabiu Ishaq, wani abokin Malam Ishaq Garba Kawo ne.
To ya kamata a buɗe dai mu ga me ya ci ko ba.
Kuma yaransa.
Sannan daga Ilyas Furnitures muka aiki wannan haɗa wannan abu, duba da ita ce sana'ar mu kuma da ita muka dogara.
A wani wuri Ilyas Furniture?
A nan
Ka san da yake cewa na ya kusa aure.
Muna kawon Alhaji Sani, a kawon Alhaji, da kawon Alhaji Sani, a nan muke Ilyas Furnitures, a nan muke aikin dukkan kayan furnitures, gado, kujeru, office table, interior decoration da sauransu.
To Allah ya barka. Ya kamata a buɗe ko?
Gaskiya ne.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. A tabbas ba abin da zami sai dai godiya. Kaga mutum yana irin wannan sana'a, ya duba abubuwan da muke, yayi kishin jiharsa da kishin tsaron jiharsa, ya kawo mana wannan, sai dai mu taimako addu'ar alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Amma na tabbatar muku da cewa wannan abu da kuke yi yana ƙara mana ƙarfin gwiwa dan ganin cewa kowa ya tashi domin ganin cewa ya taimaki tsaro. Insha Allah ba za mu ba kunya ba. In Allah da za mu ci gaba da aiki insha Allah da yardar Allah, a kuma da taimakon al'umma kamar yadda muka ɗauki alkawari zami. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma kamar yadda wannan matasa suka riƙe sana'a, za mu ta musu addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara bunƙasa samun su, Allah ya ƙara taimakawa. Sannan kuma jan hankalinmu ga mutane shine mu san cewa fa kamar yadda kuka sun yi, abin da ya shafi tsaro ba iya na jami'an tsaro bane, abu ne na al'umma gaba ɗaya. Idan muka tashi muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, insha Allah za mu ci gaba da samun ingantaccen tsaro, kuma za a ci gaba da gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wani abu mamaki, akwai kamu da muka yi yau. Muna ta ce muku akwai wani kamu, mun ɗan yi shiru. To yau insha Allah a gaban wannan zaka ga mai girma kwamishinan 'yan sanda ya gabatar muku da abubuwan da wasu ma suna ta tambayar mu kamar ya zama wani almara. Ka sai idan muna aiki ba magana muke ba, mu aikin ya za a tabbatar da tsaro, ya za a samu nasara. Duk wani surutu da ake sai mu shiru dan ganin cewa an zauna lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wannan ai sai na yi rakiya.